Bismillahirrahmanirrahim. Aimana kashi na 14. Wani munafikin murmushi Sadiq ya sake a ransa ya ce, "Za ko ki ci ubanki yau." Ba dan yana jin yanayinsa na canjawa ko wani abu ba, shi ma ya maida mata martanin rungumar da ta yi masa, inda ya zaro ta daga jikinsa. Har yanzu murmushin fuskarsa bai gushe ba, ya ce, "Yanzu ta me kike so a yi? Matar Sadiq?" Cike da jin daɗin ta shawo kansa, cikin ruwan sanyi ta ce, "Ka samu su baba ka ce kawai a yi mana aure." "To shikenan, kar ki damu, amma dai kya bar ni na ga yadda abubuwan matar da zan aura suke ko?" Sadiq ya yi maganar yana kashe mata ido, bacin ya kai hannunsa kan madaidaicin bums nata. Wawuyar har ta fara ɓangala dariyar jin daɗi, ta ji wani azaba ya ratsa mata kunya saboda matse mata breast nata da Sadiq ya yi da hannunsa ɗaya da ƙarfi, ɗayan kuma ya toshe mata baki ta yadda ba za ta iya ihu ba sam. Cike da tsantsar mugunta irin tasa yake matse mata su, da ya sa Mimi sakin fitsarin azaba a jikinta, tana ji kamar za ta shiɗe masa. Ga babu halin ihu balle a kawo mata ɗauki. Sosai Sadiq ya ladabtar da Mimi ta wannan waje, inda ta gwammaci kiɗa da karatu ƙwarai da gaske. Sai da ya tabbatar da cewa ya kashe bakin tsiwon nan tas, ya dasa mata tsoronsa, sannan ya sake mata ƙirjinta inda ta sulale sumammiya nan take. Wani murmushin ya kuma sakewa kawai yana mamakin ƙarfin halinta. Ruwan da ke cikin ɗakin nasa ya sheƙa mata a fuska, take kuwa ta farfaɗo a gigice, ta ma gagara yin kuka. Tana gama dawowa hayyacinta ta ranci nakare zuwa gidansu tana sakin wani shegen kuka. Sai da ta tafi sannan Sadiq ya ja tsaki yana sauke ajiyar zuciya, ya ji an kira sallar la'asar, alwala ya fice masallaci. Bayan an idar da sallah ya dawo gida, inda ya tar da Salim abokinsa tun na secondary school tare da Musti zaune ƙofar gida suna hirarsu. Wanda hakan ya sa shi shi ma zama cikin su aka dasa hirar tare da shi. Abba da Baba ne suka dawo daga wurin aiki. Bayan sun gaida iyayen nasu suka shigar musu da kayan su, sannan suka sake sama yin hirarsu. Nasu da dawowarsa daga kasuwa shi ma kenan, sai ya ɗan zauna cikin 'yan uwan nasa duk da babu wata shaƙuwa tsakanin su na a zo a gani. Motar da ta yi fakin a ƙofar gidan nasu duk suka zuba ma ido domin ganin wanda zai fito. Gaban Sadiq da Musti ne yanke ya faɗi kusan lokaci ɗaya da suka wani gardin ƙato ya ɗauko Aimana a hannunsa kamar wata jaririya, da kuma mace da ke riƙe da jikarta sun tunkaro inda suke. A kusan lokaci ɗaya suka ƙarasa inda suke da niyyar karɓar ta, sai Allah ya ba Sadiq damar fara ansarta. Yana jin wani mahaukacin tafasar zuciya saboda wannan mummunar gani da yayi. Shago Huzaifa Musti yayi cike da zafin zuciya ya ce, "Kai malam, uban waye baka damar ɗauko mana ƙanwa haka nan kamar ka samu wata matarka ta sunna?" Dan ai kuwa cike da rashin kunya Huzaifa ya wafce rigarsa, shi ma cikin gadara ya ce, "Idan ƙanwar taku ta gama dawowa hayyacinta sai ku tambaye ta inda ta je, ba wai ni ku tsare ni da tambayoyi marasa ma'ana ba." Huzaifa ya yi magana cike da tsananin gadara da kuma rashin kunya, wanda hakan ya harzuƙa Musti ya yi niyyar karta masa rashin amma kuma tsawar da ya ji Abba ya daka musu ne ya dawo da shi cikin hayyacinsa, wanda sai a lokacin ma ya lura da uban mutanen da suka taru a wajen, manya da yara, kowa na ƙoƙarin ba ma idanunsa haƙƙinsa. Abba, Ammi da Salita hayaniyar da suka ji ne ya sa shi fitowa tare da Zainab, inda suka tarda wannan tarzomar da ta ɓarke tsakanin Musti da Huzaifa. Sai kuma Baba, Anti Nasir, Rahama da kuma Samir, haɗi da Mimi da tunda ta shiga gida ta kulle kanta a ɗakin Anti tana dirza kuka. Da ta ji hayaniya ya sa ta fitowa domin ba ma idanunta abinci. Salim ne ya janye Musti saboda ganin yadda yake ta yunƙurin kumburi kamar wani kububuwa, yana jin kamar ya shaƙe Huzaifa ko zai ji sassauci a cikin zuciyarsa. "Ashe dama baka da hankali Mustapha?" Suka ji muryar Abba ya ratsa dodon kunnuwansu da ya sa wurin yin tsit kamar an yi ruwa an ɗauke. Sun koyar da kansa Musti ya yi ba tare da ya ba Baba amsa ba, ya fayyace masa akan cewa ai wannan ne ya ɗauko musu ƙanwarsu kamar wanda ya samu wata matarsa, wanda hakan ya sa Abba buga tsaki haɗi da kallon Huzaifa da ya yi musu kerere ya ce, "Bawan Allah, da ke ina ka ɗauko Nafisatu kai kuma?" "A kulab ne da zan fito na ga tana rawa cikin maza, bacin kuma kamin ta shiga sai da ta sha giya. Na san kuma muddin na barta a wurin tabbas komai yana iya faruwa, don haka na kawo ta gida tunda na san gidansu. Amma wannan banzan ya tare ni da bala'i.
Ba tare da sanin cewa taimakon wannan ƙaramar 'yar iskar ƙanwar tasa na yi ba. Duk wannan batu Huzaifa ya yi su ne cike da tsantsar tsageranci da fitsara da son zubar ma gidansu suna saboda haushin Aimana da ta ƙi basa haɗin kai. Ai kuwa take wurin ya ɓarke da hayaniya ba ji ba gani. Mutane da dama na cewa ai dama biri yayi kama da mutum, tunda dama ba wai aka saba dawo da Aimana cikin maye ba, abin da ya fi haka ma tabbas za ta iya aikatawa. Sosai anti ta ji wani irin nishaɗi ya mamaye mata zuciyarta na ganin wannan rana. Abin da take so kenan, wato ɓacin sunan Aimana, gashi kuma yau ta gansa ƙwarai da gaske. Baba kuwa kansa ne fara juya masa cike da wani irin azababben ciwon kai na lokaci ɗaya, ba tare da kowa ya sani bai zame daga cikin jama'ar ya koma can baya yana karanto duk addu'ar da ta zo masa bakinsa na neman tsari daga mutum da aljan. Salifa, Zainab da Samir banda kuka babu abin da suke yi. Nasir na lallashin su. More especially Salifa da yake matuƙar so da kuma da ƙauna, kukanta ba ƙaramin ɗaga masa hankali yayi ba. Ammi ma sosai jikinta yayi sanyi a wannan wurin, tana mai jin tsananin takaicin halin da Aimana ta jefa kanta a ciki tabbas. Amma gashi abin da ake gudu na tozarci sai da ya faru. Allah ya tsare mana zuri'anmu da kwankwaɗon giya da kuma yawan ta zubar jama'a, anti ta faɗa cike da tsantsar izgilanci da ya sa mutane da dama da ke wurin suka amsa da amin. Yo mu kaf danginmu ba mu gaji wannan masifar ba, haka nan shi ma uban nawa ‘'ya'yan na tabbata uwarsa ko ubansa ba su aikata makamancin haka ba da suke duniya, amma gashi nan wannan shegiyar yarinya mai kama da aljanu na son janyo mana abin faɗa cikin gidan nan, wanda kuma ƙaryarki ta sha ƙarya wallahi. Anti ta ƙarasa maganar tana sakin shewa da ya sa wurin baki ɗaya ya sake hargitsewa, suna ta faman aibata Aimana haɗi da zagin ta ta uwa ta uba. Anti da su Hajiya Mimi na sa ɗaura su akan hanya. Fashewa da kuka sosai Ammi ta yi a lokacin da ya sa Abba da Musti suka kama ta zuwa cikin gida, su Salifa na take musu baya saboda baƙin cikin wannan ranar da basu taɓa tsammanin zuwanta ba. Ƙaran marin da suka ji ya karaɗe wurin ne lokaci ɗaya ya sa wurin ya sake ɗaukan shiru, kowa ya shiga taitayinsa. Domin kuwa ba kowa ne ya aikata hakan ba face Baba da duk batutuwan da ke yi cikin kunnensa ne, wanda hakan ya matuƙar fusata shi ƙwarai da gaske, saboda ji yayi a lokacin kamar ya farka ne daga wani daɗaɗɗen bacci da yayi shekaru da dama yana yi. Ya ji ana aibata masa yarinyar da ya fifita fiye da kowa cikin zuciyarsa cikin bainar jama'a. Jikin Baba har rawa yake yi wajen ƙoƙarin sake kai ma anti wani marin da ya sa wasu manyan magidanta da komai a gabansu aka yi suka rirriƙe Baba saboda gudun abin kunya. Da ƙyar aka samu aka lallaɓa Baba a wannan lokacin, sannan ya bar anti ta shigar masa gida, saboda ya ce ta bar masa gidansa ya sake ta saki biyu. Wanda hakan ne ya sa Mimi da Ramas fashewa da nasu kukan. Nasir da ya sanar yadda zai yi saboda tashin hankali ya shigar da su gida. Wasu matan kuma 'yan yarima a sha kiɗa suka rirriƙe anti da ke tsananin kuka na marin da Baba yi mata cikin bainar jama'a, da kuma sakin da ya yi mata a lokaci ɗaya har guda biyu, duk da akan ta furta mummunar kalma game da Aimana. Hakan kuwa sosai ya sake assasa mata tsanar yarinya a cikin zuciyarta, tana jin ko kashe ta ne tabbas za ta iya yi idan da hali. Sadi kuwa tun da ya samu nasarar raba gangar jikin Aimana da na Huzaifa ya shige cikin gida da ita, idanunsa har wani duhu suke masa, ya kwantar da ita kan katifar su, sannan ya ja ƙofar daga cikin zaure ya saurari duk abin da suka faru akan idanunsa ne. Maganganu marasa daɗi da anti ta yi duk ya ji su, wanda hakan ya sa shi jin wani mummunar ƙiyayya game da matar da duk wasu abin da ya fito daga tsatson su. Yana nan tsaye su Amme suka wuce ta gabansa inda ya sauke ajiyar zuciya, wasu zazzafan hawaye na sulalo masa daga cikin idanunsa, ya shige ɗakin ya danna lock ta ciki. Zama ya ta inda kan Aimana yake tsira ma fuskarta da ta yi fayo idanu tana bacci kamar wanda yau ya soma ganinta, idanunsa na zubar da wasu zafaffan hawaye na tausayin kansa. Wai Aimana ce ta kai kanta kulob, yau wani irin hukunci ya kamata ya yanke mata da zai ji sassauci cikin zuciyar shi? Abubakar Sadiq yana nan yana ta faman tunane-tunane, ya ji ana buga masa ƙofar ɗakin su, amma ko motsi bai yi daga inda yake ba, balle ya yi yunƙurin buɗewa saboda kansa da ya yi masa tunanin nauyi ƙwarai da gaske. Muryar su Ammi yake ji suna masa magana kan ya buɗe ƙofar, amma kuma ko yatsarsa bai jin zai iya motsa ta saboda shiga tsananin damuwar da ta yi masa karan tsaye a zuciyarsa.
Sosai su Ammi suka shiga damuwa saboda rashin jin motsin ɗaya daga cikin su, bayan sun tabbatar da cewa tabbas suna cikin ɗakin. Har baba sai da ya zo aka haɗu aka yi Sadiq ya buɗe wannan ƙofar, amma ko tarinsa ba su ji ba ɗakin, wanda hakan ya sa ya yi matuƙar ɗaga musu hankali. Aka fara tunanin ta yadda za a ɓalla ƙofar ɗakin. Inda ma kuma Allah ya taimaka jama'ar wurin kowa ya kama gabansa saboda magriba da ta kunno kai. Musti da Salim ne suka ɗauko wani mai gyaran ƙofa, wanda har zuwa wannan lokacin Sadiq bai buɗe ƙofar nan ba. Cike da hikima aka ɓalle wannan ƙofar, inda su baba har rige-rigen shiga suke yi domin ganin halin da suke ciki. Turus kowa ya ja ya tsaya a wajen cike da mamaki na ganin Sadiq zaune ya buga wani uban tagumi da shi kwata-kwata ma bai san an shigo ɗakin ba. Idanunsa na ga kan Aimana da har zuwa lokacin take sheƙa baccinta hankali kwance. Hawayen da Ammi ta gani a idanuwan Sadiq ne ya mugun ɗaga mata hankali, saboda babu abin da ta ƙi jini a rayuwarta kamar ganin zubar da hawaye a idanunsa. Baba da Abba ne suka yi kan Aimana, ita kuma Ammi ta yi kan Sadiq. Su Zainab kuwa sun toge daga bakin ƙofa suna sharar ƙwalla. Sosai jikin Musti ya yi sanyi a wannan wuri, cike da tsantsar tausayin ɗan uwan nasa, domin kuwa yau ɗin ne tabbas ya fuskanci wani abu game da Sadiq ɗin akan Aimana da bai taɓa fuskanta ba mai kama da tsantsan so. Tabbas a yau ɗin nan ya fuskanci kalar matsayin da Aimana ke da shi cikin zuciyar Sadiq, kuma ya ma kansa alƙawari ko duniya da abin da ke cikinta za su ƙare masa, to tabbas kuwa ba zai taɓa bata wata ƙofa ƙwaƙƙwara da zai nuna ma duniya cewa shi ɗin ya taɓa yi ma Aimana so na aure. Baba ne ya ɗauki Aimana da ke bacci ya fice da ita daga gidan. Abba na masa magana amma bai samu damar tsayawa ba saboda damuwar da yake ciki. Ammi kuma na rungume da Sadiq da ke ta faman sauke ajiyar zuciya saboda zafin da take masa, tana lallashin sa. Girgiza kai kawai Abba ya cike da damuwa, ya kalli Salifa da ke tsaye cirko-cirko, ya ce su shigo falo su jira sa. Inda Salim ya yi masu sallama ya wuce gidansu, shi ma cike da tausayin su baki ɗaya. Da ƙyar Ammi ta samu Sadiq ya gama dawowa cikin hayyacinsa, inda ta kamo hannunsa zuwa cikin gida saboda kar ya shiga cikin wata damuwar. A zazzaune suka zauna, inda Abba ya buƙaci bayani dangane da abin da ya faru yau ɗin. Kan tun yaushe Aimana ta fara wannan abu ba tare da sun sanar musu ba. Amma ce ta yi masa bayani filla-filla dangane da yawan ta fita da Aimana ke yi da kuma sabon hali na rashin kunya da ta tsiro, amma fa su kwata-kwata ba su san cewa Aimana na shaye-shaye ba, ballantana zuwa su club da dai sauransu. Sosai Abba ya yi masu Ammi faɗa akan rufe musu wannan abu da suka yi, balle su ɗau mataki tun kamin abin ya yi tsamari. Ammi kuma sai faman ba su haƙuri take yi, saboda ita ma sai yanzu ne ta ga wautarsu na ɓoye musu muhimmancin abu haka. Ranar dai kwanan baƙin ciki kowa yayi a gidan nan, inda aka ɗauke Anti da Mimi saboda baccin sunan Aimana. Ta gefe ɗaya kuma baƙin ciki suke saboda mutuwar aurenta, amma kuma da baba ya ce ta bar masa gidansa, sai ta nuna masa cewa zaman iddarta take yi, idan ta gama sai ta tafi inda ya ce inda ya dace. Share ta kawai baba yayi tunda ya shigo da Aimana bai mata masauki a ko'ina ba sai ɗakinsa, inda yayi zaman jiran farkawarta, wanda sai wuraren 12 ta farka daga baccin nata. Sosai ta ji wani mugun faɗuwar gaba ya kama ta saboda ganin inda take da kuma baba da ta gani fuskar ta shimfiɗe da maɗaukakin damuwa mai wuyar fassarawa. Jikinta ne ya kama rawa bayan ta gama tunano abin da ya faru a kullum. Haka nan na nufin kenan wani ne ya dawo da ita gida, kuma yanzu kowa ya san abin da ta aikata. Baba bai ce mata ƙala ba saboda shi kam ya gama yanke mata hukunci da yardar Allah nan da kwana uku zai ɗaura mata aure. Duk da ya san hakan zai jefa zuciyoyin mutane da dama cikin zulumi da mamaki, amma shi kaɗai ya san ta yadda zai ɓullo musu. Haka nan wannan gidaje biyu suka zamto tamkar makabartu a kwanakin da suka gabata. Duk wata walwalarsu ta yanke. Ga Sadiq da ke ta fama da matsanancin ciwon ƙirji, inda ma Allah ya taimaka su Musti na ba sa kulawa ta musamman. Aimana kuwa tun daga ranar ko ƙofar ɗaki bata sake leƙawa ba saboda gargaɗin da baba ya yi mata. Abinci ma idan za ta ci sai dai baba da kansa ya kai mata, saboda ya hana kowa shiga inda take. Idan ba wanka da alwala ba, babu abin da ke fito da ita. Zainab kam dama a gidan Ammi ta tare ana jinyar masoyi da ita. Baba ne ya fito daga ɗakinsa cikin shirinsa na manyan kaya saboda yau ne ranar da ya yanke zai ɗaura ma Aimana aure. Inda ya wuce kasuwa ba tare da ya yi ma kowa bayanin inda za shi ba. Ya sayo goro da su minti ya dawo. Da kansa ya bi majalisinsu da ke unguwarsu ya shaida musu akwai ɗaurin aure a ƙofar gidansa bayan sallar azahar. Kowa ya cika da mamakin irin wannan ɗaurin auren da babu notice na waye ne, amma sun san za su ji komai zuwa anjima, don haka kowannensu ya maƙale gulmarsa.
A lokacin da Baba ya je ma Abba da batun ɗaurin auren Aimana, sosai hankalin Abba ya tashi saboda tunanin halin da Sadiq zai shiga idan ya je za a cewa za a ɗaura ma Aimana aure da waninsa ba shi ba. Sosai ya nuna Baba irin soyayyar da Sadiq ke ma Aimana, amma san Baba ya ce dama tun Aimana da ƙarama shi aka yi wanda ya bama ita, wanda hakan ya matuƙar kular da Abba ƙwarai da gaske. Ba tare da daɗin rai ba suka rabu. Baba ya shige gidansa, Abba ma ya shige cikin gida suka keɓe da Ammi. Sun ɗauki tsawon lokaci suna muhawara, sannan ya fito daga ɗakin ya tasa ƙeyar Sadiq da Musti suka yi wanka suka shirya cikin manyan kaya suka fice. Shagon da ke unguwar su Abba ya sayo cingom inda ya aika Musti da suke cike da mamakin abubuwan da ke faruwa yau ɗin gidan wata tsohuwa ya sayo musu goro. A lokacin ƙarfe 12 ne na rana, inda Abba ya samu liman ya shaida masa akan cewa a ɗan tattaro mutane saboda ko wani ɗaurin aure yanzu yanzu. Liman sosai ya cika da mamaki har ma ya ce ma Abba su bari idan sun yi sallar azahar ɗin mana, amma Abba ya ce ya fi so a yi komai yanzu. Mutane ba su wuce su guda 10 ba. Abba ya ba da sadaki ₦10,000, inda nan take aka shaida ɗaurin auren Abubakar Sadiq da Salifa lakadan ba ajalan ba. Turƙa shi. To masu sauraro, za mu dakata a nan sai mun ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin jin yadda
Farin ciki bai barin bakin ciki ma a zuciya in ka samu mai kawarwa. Na goda